أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya sa mu gama da duniya lafiya. Masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Muna muku barka da sallah, barka da sallah. Yau fa'idar da aka zo da ita, ita ce ta zoɓo da citta. Zoɓo da citta wasu ababe ne guda biyu wanda za a iya amfani da su wanda za su taimaka ma garkuwar jiki ainin, musamman idan aka yi amfani da su ta wasu nau'o'in da dama. Shan wasu ababe da suka shafi kwalba irin su Coca-Cola, wane ne da sauransu, akwai abubuwan da suke ba jiki, sannan kuma akwai abubuwan da suke haifarwa a cikin jiki. Bana za ka yi amfani da zoɓo, duk zai warkar da kai duk wani abubuwa. Ga masu fama da ƙuraje na harshe da ƙuraje na dadashi wanda suke fitowa su yi caɓa-caɓa ɗin nan. To akwai abubuwa guda biyu wanda za a sana'anta su, a yi amfani da su, kuma aka yi amfani da su za a samu abin da ake so. Shi wannan abin da kuke gani na farko shine citta. Sannan kuma akwai zoɓo, wato fure na yakuwa. To wannan su biyun za a samu, sai a feffere cittar, a cire ɓawon jikinta, sai a samu kofi babba, sai a zuba ta yanka kamar uku ko huɗu. Sannan sai a ɗauko wannan gari na zoɓo, shi ma kamar cokali ɗaya babba ko cokali ɗaya da rabi. Sai a haɗa shi a cikin wannan ruwa, wannan kof. Sai a ɗauko ruwan ɗumi tafasasshe sai a zuba a ciki. So bacin an zuba, za a bar shi yayi kamar minti 20 a rufe. To idan aka buɗe shi, sai mutum ya ɗauka ya riƙa shan shi a hankali kamar yadda ake shan shayi. In sha Allahu Rabbi, abin da ya shafi ƙuraje na baki da ƙuraje na dadashi, kai da ƙurajen jiki ma gaba ɗaya masu fesowa, wannan haɗin zai taimaka ƙwarai da gaske. Ina fatan an fahimce ni da kyau. Saboda haka a yau ɗin nan ka gwada, a yau ki gwada. So ku gwada wannan, za ku ga amfanin shi cikin yardar Allah, kuma za ku ce eh, lallai wannan haɗi ya yi. Sannan kuma za a yi mana addu'a. So idan ka gwada ka ga yayi, sai ka sanar da wasu domin su ma su gwada. Wannan shine zamantakewa. Na muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.